Ga fili.
Ga mai doki.
Ga mai doki. Yau muna kashi na 52.
Ƙwarai ko.
Idan ba a manta ba, wannan shiri muna magana akan masu cewa duk abin da aka gani cikin waɗannan littattafan hadisi, matuƙar malamansu sun inganta, to wannan abun gaskiya ne, kuma ƙur'ani yake fassarawa. Sai muka ce a'a, ba haka ba ne.
Gaskiya
Amma in kun ce ƙur'ani yake fassarawa, muka ce a tace, akwai abin da ya saba ma ƙur'ani. Sai suka ce tunda duk abin da aka gani fassara ƙur'ani ne, sai muka ce to bari mu kawo muku hadisi guda 100. Kowane hadisi za mu kawo muku ayar da wannan hadisin ya ƙaryata.
Gaskiya ne.
Yau hadisin da za mu karanta, alaramma, akwai hadisin nan na shehin ƙwarƙwata, shaidan mai bakin sharri, wanda ya ce manzon Allah na shiga gidan wata mata ana kashe mashi ƙwarƙwata.
To.
Za mu sa shi dai ya fassara ma, idan shi zai fassara mana hadisin yau.
Gaskiya ne.
To kuma ka san abun mamakin, sai ya zama akwai hadisi ga ya cikin Ashifa, cewa a hadisin shi kuma an ce ƙuda ma ƙuda bai hawa jikin manzon Allah, bai hawa kan jikin shi, bai hawa kan suturar shi.
Gaskiya ne.
To shi kuma wannan hadisin, saboda sun ga daraja ce ta manzon Allah, sai suka ce wannan hadisin shi kuma ƙarya ne. Amma kuma na ƙwarƙwata shi kuma sai suka tabbatar da shi. Ni ban taɓa ganin son irin wannan ba. Hadisin da suka ce na ƙwarƙwata, sai suka ce shi wannan gaske ne. Shi kuma wannan da aka ce kuda bai hawa manzo Allah saboda daraja ce, dan su ma wancan hadisin kishiya, sai suka kirkiro na kwarkwata.
To.
Yanzu dan Allah, in labari aka kawo mana na hadisin nan, sai aka ce mana manzon mu Annabi Muhammad, saboda daraja irin tashi, kuda ma bai hawan jikin shi, saboda kuda duk inda ka gan shi kazanta ta kawo shi. Sai aka ce kuda bai hawan rigar shi, bai hawan jikin shi. Don Allah, ya za a yi musulmin kirki ya tsaya musu da wannan hadisin?
Babu.
To dan su yi mashi kishiya, sai suka kawo hadisin kwarkwata, shi kuma suka ce gaske ne, wancan kuma suka ce ƙarya ne. Saboda haka hadisan guda biyu za mu ɗauko, sai mu karanta, sannan kuma mu sa aya mu mangare wancan hadisin.
Gaskiya ne.
Ɗauko mana Sahihul Bukhari.
Ya.
Sai ka ɗauko mana kuma a Shifa.
To.
Na ɗaga Sahihul Bukhari. Na farko bari in fassara rabi, in ba shi shehin kwarkwata, shaɗan mai bakin shari, ya fassara. Na farko, Sahihul Bukhari al-Mujalladu Sani, hadisi na 2788, ya ce an Anas ibn Malik, daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, yadda Allah ta tabbata a gare shi, annahu sami'ahu, cewa ya ji, ya kulu kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance, yadkhulu ala Ummi Haramin, yana shiga wajen Ummu Haram binti Milhan, yan Milhan, fatud'imuhu, sai ta bashi abinci. Wa kanat Ummu Haram, ita Ummu Haram ta Ubada bin Samit, wato matar Ubada dan Samit ce. Fa dakhala alaiha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya shiga wurinta, fa ada amathu, sai ta bashi abinci. Waja'alat, sai ta shiga tafli ra'asahu. To wannan tafli ra'asahu din ba zan fassara ba, kasi man shari, bari mu ba shi ya fassara. Ina fata an gane.
Na'am.
Bari ma a ba shi ya fassara shi. Shayin kwarkwata mai bakin shari, bari mu ji.
Annabi yakan je gidan Ummu Haramin, a kansa har da kwarkwata, tana cire masa, tuflitu sha'arahu, tana masa wasa da gashin kai. Ku gane, muna faɗar wannan muna nanatawa. Mu a wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta ba ce, ba talauci ba ce. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashinsu ba kwana 2, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai ya iya aje masa mai kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya zaki bai wanke bakinsa ba. Su a wajensu kai ya fi zame musu matsala.
Kenan kaga kai ma dai ka ce in an kwana 2 ne ba a gyara gashi ba. Kenan tsafta ta kawo ta?
A'a.
To tambaye shi ne, shi yanzu wannan fassarar da ka fassara, sai mu ɗauko a Shifa. Ɗauko mana a Shifa kuma gata. A ɗaga a Shifa gashi. Na farko a Shifa ya kawo wannan, sannan sai Al-Khasa'isul Kubra, shi ma na Imamu Suyuti ya kawo shi, Aljuzul Awwal, shi kuma a can shafi na 127 ya ce babu fi annahu sallallahu alaihi wasallam kana la yanzilu zubabu alaihi, cewa shi manzon Allah kudama bai sauka akan shi, wala ala thiyabihi, Ko kan sutura shi ma bai sauka saboda tsafta irin tashi.
To.
Haɗa mana wannan hadisin. To da ya zama wancan kawai shi na datti ne, sai suka ce wannan tabbataccen hadisi ne, ga ma cikin Bukhari. Shi kuma wannan da ya zama wannan karama ce, sai suka ce shi kuma wannan hadisin ƙarya ne.
Ƙwarai ko.
Dan Allah, ka taɓa ganin masharranta irin masu ƙarya sunna? Hadisai ne guda biyu, saboda su hadisan ba su haɗuwa ne.
Ba su.
Ɗaya sai ya ƙaryata ɗaya, tunda wannan yayi magana gashi abin da shi wannan shehin kwarkwata ya fassara shi ko. To shi kuma wannan yayi magana tsafta, da haka sai suka gwammace su goge wancan mai daraja su ɗauko na ƙazanta sai su sa. Na farko shi kuma wannan ƙaryata Alƙur'ani ne, domin Ƙur'ani ya gaya mana shi Annabi Muhammad Allah ya ce mashi wasu ya baka.
Wasiyabaka fadahhir warrijza fahjur.
Kaji, wasu ya baka, suturarka Allah ce faɗahir, ka tsarkake ta. Duk mutum mai tsafta ko yanzu wallahi ba za ka samu wata ƙazanta a jikin shi ba.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu maido hankalinmu. Shi wannan da kaga ya fassara wannan hadisin ko, duk bakin jinin ƙarya suna ta Najeriya to yana da 50 cikin 100.
Ƙwarai ko.
Duk inda kaga an ja mashi, duk inda kaga wani bakin jini a shi kan shi ƙarya sunna, saboda yanzu zancen abin da ya faru na Kano nan duk ba shi bane.
Shine.
Kuma yanzu kwanan nan wannan abin da ya faru shi kuma na Iran, ya zo yana magawa raddi, wanda gagawa ma ba amma kai gari ta ba, amma yana mata raddi. Tambaye shi ne, duk wannan bakin jinin wa ya jawo shi?
Shine.
Duk abin da ka gani ana zanne lafiya kawai zai zunguro wani bala'i kawai ka ji ya ce ba shi ya kawo misalin tumakin nan ba.
Shine.
Duk wata fitina da ka sani a cikin masu ƙarya suna ma bakin jinin ƙarya suna kashi 100 to yana da 50 shi kadai.
Gaskiya ne.
Saboda shi in ka kalle shi, bakin shi kawai in ka kalla shi da yayi magana shi ma ya san ƙarya yake.
Haka yake.
Saboda shi kawai shaidan ne mai bakin sharri, da ya buɗe bakin sharri zai kuma ya zare ido wurin yana ƙarya, kuma yana kallon mutane yana hana su su musa.
Haka yake. Ƙwarai ko, haka yake.
Shi wanda yake din wallahi shi ma san ƙarya yake, amma kuma ya hana mutane su musa.
Ya sani.
Saboda haka shi yanzu wannan hadisi tambayar da gare mu shine wace aya ya fassara?
Babu.
Wace aya ya fassara? Kuma duk wanda ya zama bai wuce ma manzon Allah sharri ba, kai yau dan yayi maka sharri me matsala?
Allah ba matsala.
Me abin da zai baka mamaki a ciki? Tunda dama aikin shi ne zai iya, hatta manzon Allah ma abu yana iya mashi hasada. Su ne suka zo suka raba kanmu tsakanin mai sallah da mai sallah, mai sallah a kalle shi a ce kafiri ne. To ina ga shi kuma Kirista?
Wallahi.
Duk zumuncin da ke akwai tsakaninmu da Kiristoci da jituwa sun farraka shi tsakanin musulmi da musulmi. Sallah da ake wuri ɗaya, sallah kowa kan shi yake mawa, shi ma an farraka masallaci wuri ɗaya.
Ƙwarai ko.
Ai Allah.